Wato jama'a, yau ma fa an kuma dakarunmu, dakarun musulunci sun sake wani sabon kwanton ɓauna a yau, wanda suka tare suka kashe ɗaruruwan sojojin mamaya, kuma suka kama saura a hannu, kuma suka jakkatar da saura a wasu yankuna na Gaza. A lokacin da ƙasar mamaya take ikirarin cewa ta kakkaɓe su, take shaida wa 'yan ƙasar ta cewa su kwantar da hankalinsu, yanzu ba maganar dakarunmu, dakarun musulunci waɗanda suke cikin Gaza, kawai ta kakkaɓe su, za ta je ta ci gaba da share waje ne. Hakan yasa take ta ƙara linka sojoji, take ta ƙara kutsawa, duk da ana kashewa, duk da a rana ɗaya ba a kashe ba, za a kashe 30, 40, waɗanda ba ma fitowa muna faɗa, wa'anda kuma wanda ba ma fitowa muna faɗa, banda uku huɗu wanda ba ma iya fitowa muna faɗa saboda ba masu yawa ba ne. To a lokacin da suke ganin cewa sun yi mamaya ko kuma suna ta ƙoƙarin kutsawa inda da ba sa iya shiga kuma suke ƙoƙarin shiga, to nan take fa dakarun mu, dakarun musulunci suka fito musu a yanzu yanzu nan cikin daren nan, inda suka musu kwantan ɓauna, suka kashe ɗaruruwa fa, suka lalata manya-manyan motocinsu, kuma suka kama sauransu. To a yanzu haka dai ƙasar mamaya tana nan tana iban gawawakinta a Gaza tana kaiwa Jerusalem, tana kaiwa Jerusalem. Ba fa ta kai Tel Aviv ba, ko kuma ta kai Haifa, ko kuma ta kai Galili, yankin Galili, ba wai ta kai nan ba. Saboda me? Saboda tana ganin cewa idan ta ebo a nan gawawwakin da aka kashe, ɗaruruwan gawawwakin da aka kashe, musamman 'yan ƙasar suka tabbatar da cewa ga su nan jirage helicopter suna sauka da gawawwaki wayanda aka kashe a Gaza, ko 'yan ƙasar za su fito zanga-zanga ne, musamman a jiya, saboda irin ƙaryar da su suka yi musu akan cewa an samu zaman lafiya, ko kuma in ce sun karɓi Gaza. To yanzu dai suna nan asibitin Jerusalem shine yake iban wa'annan gawawwakin da kuma wa'annan marasa lafiyan da kuma yake sintiri da zuwa da dawa. Dan a yanzu haka jirage huɗu sun sauka, banda wasu jiragen da suke ƙoƙarin zuwa su ɗauko matattu da kuma raunatattu. Ubangiji Allah ya sa yanda suka shiga, Allah ya fito da su a haka. Yanda suka tura suka shiga, suke ikirarin cewa sun samu nasara, sun ma ƙwace ta, suke ta ƙara tura sojoji. Allah ka ba dakarunmu, dakarun musulunci nasara. Duk sojan da ya fita, to kar ya dawo da rayuwarsa. In kuma ya dawo da rayuwarsu, to Allah ka ɗauke hannunsa da ƙafafuwansa ko ka ɗauke idansa, ya zamto dai ba zai taɓa amfani a duniyar nan ba. Kuma gashi na an kuma a sa ƴan uwanmu na Gaza a cikin addu'a, saboda duk wani zafi da ƙasar mamaya ta ɗauka fa a yanzu, ba inda take zuwa ta huce sai kansu, ba inda take zuwa ta huce sai kansu. Idan nace sai kansu, ba fa akan dakarunmu ba, akan dai wa'annan talakawa da kuma 'yan gudun hijiran da suke zaune a cikin gida ne burabuzai, suna buƙatar addu'ar ku sosai. A ci gaba da yi ma kuma dakarunmu, dakarun musulunci addu'a, duk da irin shirin da ƙasar mamaya take yi da irin tura wannan sojojin da ta yi. A yanzu haka tana nan tana ikirarin cewa ta ware sojoji ƙwaya 30,000 za ta ƙara tura su cikin Gaza domin a yi a gama da wuri. To na daɗin da ta tura ma sama da 50,000 ɗin ba abin da suka yi, kuma barantana yanzu. To wayannan da suke ciki ɗin, Ubangiji Allah ya ƙarar da su. Wayanda kuma suke ƙoƙarin turawa domin kakkaɓe su, su ma Allah sa yanda suka fita kasu da rayuwarsu. A ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.